Gashi wasu daga cikin sojojin ƙasashen Afirka kenan guda shida da ake maganin cewa su ne suka fi zama jarumai a wannan shekara ta 2023. Wannan su ne top 10 ɗinmu, wato ma'ana top 6 ɗinmu na yau, ma'ana zaɓaɓɓu ko kuma guda shida wanda suka fi zama wato ban mamaki a cikin wannan shekara ta 2023. Musamman ma a cikin waɗannan ƙasashe akwai wanda suka zame ma ƙasar Faransa wato barazana, ko kuma za a iya cewa suka kunyata ƙasar Faransa a idon duniya, sannan kuma suka ceto rayuwar mutanen ƙasashensu. Kamar da yadda kuke gani a ciki akwai Burkina Faso, akwai wato a ƙasar Nijar, akwai Gabon, akwai kuma wato irin ƙasashe da ake ganin cewa su ma suna ɗaya daga cikin wato ƙasashen da yanzu haka komai na iya faruwa, ma'ana za su iya ɓallewa daga wancan mulkin mallaka da ƙasar Faransa take musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Bidiyon namu a yau ɗan takaitaccen bidiyo ne, sai dai yana da matuƙar muhimmanci akan irin yadda wato wasu abubuwa da suka zo, ma'ana a ce guguwar sauyi da ta faɗo ƙasar Afirka. A Afirka dai za a iya cewa yanzu haka musamman ma Nijar wato da kuma wato ƙasar Gabon su ne yanzu abubuwa na ƙarshen nan wato wanda suka ɗaga hankalin duniya kuma suka wato firgita ƙasar Faransa da ma Najeriya. Juyin mulkin ƙasar Gabon yana ɗaya daga cikin juyin mulkin da ya faru a kwana-kwanan nan, kuma kwatsam sai aka ga har ma an rantsar da wato shugaban ƙasar na Gabon wato na mulkin soji. Wannan ya jefa zargi a zukatan mutane ke ganin cewa tamkar Faransa na da hannu a cikin wannan juyin mulki. Domin kuwa a lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum, ƙasar Faransa wato bata so aka kifar da Bazoum ɗin ba, domin a ganin su wato wakilin su ne ƙwarai da gaske. Duba da wannan hali ake ganin cewa an hangi wakilin ko kuma jakadan ƙasar Faransa a ƙasar ta Gabon wato ya je taya shugaban ƙasar murna. Wannan ya sa mutane da dama ke zargin ƙasar Faransa da hannu wato a wannan juyin mulki da ya faru a ƙasar Gabon. Yanzu haka dai tsakanin ƙasashen Burkina Faso, Mali wato za a iya cewa ba a shiri tsakaninsu da Faransa da kuma ƙasar ta Nijar yanzu haka. Wasu a iya cewa kuma sojojin na wato ƙasar ta Burkina Faso wato suna ɗaya daga sojojin da wato suke goya ma ƙasar ta Nijar baya. Janar Tiani wato yana samun goyon baya daga ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Gini, wanda za a iya cewa su ne manya-manyan ƙawayen junansu a wannan al'amari da ke faruwa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da yadda Faransa wato ke takura wa ƙasashen Afirka da kuma waɗannan jaruman sojoji guda shida da ake ganin cewa sun fidda ƙasashen su kunya da kuma wato al'ummarsu sun cire su daga ƙunci. Duba da halin da za a iya cewa a wannan shekarar dai sun nuna ma Faransa wato kuskurenta. Wannan dalilin ya sa ma ƙasar ta Faransa ta fara tunanin canza salon mulkinta wato a ƙasashen Afirka. Shugaba Emmanuel Macron dai ya tabbatar da cewa tabbas wato juyi ko kuma ire-iren mulkin da suke ma ƙasashen Afirka akwai buƙatar su canza salon yadda suke mulkan ƙasashen na Afirka, musamman ma ƙasashen da suka kasance a ƙarƙashin su wato renon ƙasar Faransa.